Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku ga kanin labaran duniya. A Najeriya, tawagar lauyoyin da ke kare jagoran masu fafatukar kafa Biafra Nnamdi Kanu ta ce an bukace shi da gurfana a gaban kotun kolin ƙasar da ke Abuja ranar 21 ga wannan watan. Ƙasar Togo ta bayyana aniyarta na samun gurbi a sabon ƙawancen ƙasashen Sahel na AES. Amurka ta buƙaci jakadan Afirka ta Kudu ya bar ƙasar cikin gaggawa bisa zargin shi ga nuna ƙiyayya ga Donald Trump. To labarin yadda suke. Rahotanni daga jaridu a Najeriya sun nuna cewa ranar 21 ga watan Maris inda muke ciki ake sa ran jagoran masu fafatukar kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu zai gurfana a gaban kotun kolin Najeriya a gaban babban alkali wannan kotun James Omotosho da ke Abuja. Da yake magana da jaridar Daily Trust, lauyan da ke kare shi Aloy Ejimakor ya ce tawagarsu ta shirya tsafkana a shirye take a yi zaman. A watan Satumban 2024 Kanu ya buƙaci mai shari'a Binta Nyako ta kotun kolin Abuja da ta tsame hannunta daga shari'ar da ake masa. Hedkwatar tsaron Najeriya ta ce dakarunta sun halaka jumlar 'yan ta'adda 74 da kame wasu da ake zargi 130 tare da ceto mutane 61 da aka yi garkuwa da su yayin wasu samame da ta kai tsakanin ranakin 5 zuwa 13 ga watan Maris ɗin nan da muke ciki. Daraktan sashen yada labarai kan ayyukan rundunar Manjo Janar Marcus Kangye ya shaida hakan ne cikin wani rahoton mako-mako kan ayyukan rundunar jiya Juma'a ofishinsu da ke Abuja. Marcus ya ce samaman ya ba su damar kwato bindigogi 71 da suka hada da AK-47 32 da kuma ƙananan bindigogi kira gida 15. A jamhuriyar Nijar, 'yan siyasa da fararen hula sun fara ɗiga ayar tambaya kan makomar tsohon ministan man fetur ɗin ƙasar Mustapha Barke, wanda aka daina jin ɗuriyarsa yau sama da watanni 2. A cikin ranaki 13 zuwa 14 ga watan Janairun wannan shekarar ne wasu mutane da ba sa sanye da kakin soji suka yi awon gaba da shi a gidansa tare da kai shi a wani wurin da har yanzu ba a bayyana ba. Ga dukkanin alamu ƙasar Togo na daf da shiga sabon ƙawancen ƙasashen AES da ya kumshi Mali da Nijar da Burkina Faso waɗanda ke ƙarƙashin ikon sojoji. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ministan harkokin wajen Togo Robert Dussey ya ce ƙasarsa na shirin haɗewa da ƙungiyar AES, wato Alliance des États du Sahel a Faransanci. Hukumomi a Kamaru sun rufe gwamman cocin da ba sa bisa ka'ida a babban birnin ƙasar Yawunde, kamar yadda wasu majiyoyi suka shaidawa kamfanin dillancin labaran AFP. Shugaban gundumar Yawunde ta huɗu Joseph Allen ya bayyana cewa akalla cococi 88 da suka saba doka aka kulle, yayin da guda 10 suka amince su bi doka. Wani bincike da mahukunta suka gudanar a watan Yuli ya gano cewa kashi 1 bisa uku na cococi 615 da ke da kwai a ƙasar na gudanar da ayyukansu ba bisa ka'ida ba. Ƙasar Amurka ta buƙaci jakadan Afirka ta Kudu da ya fice daga ƙasar ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda sakataren gwamnatin Amurka Marco Rubio ya sanar ta shafinsa na X a jiya Juma'a. Amurka na zargin Ibrahim Rasool da nuna ƙiyayya ga shugaba Donald Trump. Tuni fadar shugaban Afirka ta Kudu ta yi na'am da korar jakadan nata tare da bayyana jajircewarta na ganin an kulla alaƙa mai alfanu tsakaninta da Amurka. Sojojin da ke riƙe da mulki a Gina Conakry sun dakatar da jam'iyyun siyasa 28 da gudanar da harkokinsu na tsawon watanni 3 a duk faɗin ƙasar a jiya Juma'a. Daga cikin jam'iyyun da gwamnatin rikon ƙwarya ƙarƙashin Janar Mamadu Doumbouya ta rusa har da RPG ta tsohon shugaban ƙasa Alpha Conde da kuma ta jagoran adawa da ke gudun hijira UFP Sadio Toure. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana damuwa kan aikata laifukan cin zarafin yara ta hanyar lalata a Sudan mai fama da rikici a wani zamansa da ya yi ranar Alhamis da ta gabata. Ƙungiyar likitoci ta MSF ta ce a shekarar 2024 akalla yara 221 aka ci zarafinsu, daga cikinsu akwai 'yan ƙasa da shekaru 5, sai kuma biyar daga ciki jarirai ne 'yan ƙasa da shekara guda da haihuwa.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce aƙalla mutum miliyan 30 ke buƙatar agajin gaggawa a Sudan. Waɗannan labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Fadar shugaban Faransa Elysee ta fitar da sanarwar cewa ranar 28 ga wannan watan na Maris, shugaban ƙasar Emmanuel Macron zai karɓi bakoncin takwaransa na Lebanon Joseph Aoun. Wannan dai wace hanya ce ta ƙarfafa daɗaɗɗiyar alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya da suka kafa ƙungiyar G7 sun jaddada cikakken goyon bayansu ga kare mutuncin Ukraine a matsayinta na ƙasa dunkulalliya. A ƙarshen bayyana hakan ne a ƙarshen wani taro da suka yi a cikin wata sanarwa da suka fitar a Canada. Haka kuma ƙasashen sun buƙaci kai kayan agajin gaggawa a Gaza da kuma kira da a tsagaita wuta. Shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci takwaransa na Rasha Vladimir Putin da ya kare rayukan dubban dakarun Ukraine bayan wata ganawa da suka yi ta wayar tarho. Trump ya rubuta a kafar yada labaransa ta Truth Social cewa tattaunawa su ta yi armashi, sannan ya bayyana kyakkyawan fatansa na ganin an kawo ƙarshen yaƙin da ɓangarorin biyu suka shafe shekaru 3 suna gwabzawa.